Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwarata Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake siyan datar MTN ta Tuesday Awoof mai sauƙi. So wannan bidiyo ne mai amfani, ina so ku yi sharing ɗin shi domin su masu amfana. Ga masu amfani da layin MTN, so wannan bidiyon gaskiya ya kamata a ce kun kalle sosai kuma kun ga yadda ake yi. Wannan application ɗin za ka sauke ma MTN app. So zan sa link ɗin shi ƙarƙashin bidiyon nan, sai ka sauke shi. In ka sauke, sai ka yi login da lambar waya na ƙasan nan, continue with phone number. So za ka sa lambar layin ka, ka je continue. Za a tura maka OTP. Layin tun da yana kan waya, automatically zai hau. TP gashi nan an tura OTP, zan je na ɗauko in saka. So gashi nan 359287. So ka taɓa agree. Idan baka taɓa sa email ba, za ka saka email a wajen nan. So zan sa kowane irin email in wuce. Wannan kalar ciki ne, zan bar shi a yanda yake default in wuce kawai continue. Zai buɗe maka cikin application ɗin kamar haka. So abinda kamar yadda kuke gani nan, data ta ce da ta rage MB 621. Nan kuma kuɗi na ne da yake kai 674. Ina za ka taɓa? Za ka taɓa plus ɗin nan. So kun ga wajen offer ɗin nan, nan za ka taɓa sama. So in ya buɗe ma nan, nan wajen duk datoci ne masu sauƙi. Nan wajen 2 gig 500, ita nake amfani da ita. To amma wannan ta awuf ɗin nan za a baka, akwai mai 1 gig 100 kwana ɗaya, sannan akwai mai 5 gig 600, ita zan siya yanzu amma kwana 2. So ni dama a rana ɗaya ina cinye 2 gig ne a harkar mining da wasu 'yan abubuwa na in ban yi downloading ba. So kun ga wannan 5 gig za ta mun kwana 2 kenan, kuma dama kwana 2 take. Kamar yadda nan wajen in na sai 2 gig ta 500, rana ɗaya nake cinye ta. So nan wajen za ka taɓa nan wajen, misali ta 1 gig ɗin nan, domin ka goggoge domin ka ganta. So gashi nan suka ce 1 gig data plan, enjoy 100 MB data plus 900 MB. Kun ga 1 gig kenan a ₦100. Sannan data is valid for one day. Ita wannan datar tsawon kwana ɗaya ne kawai take. So idan ka siye ta, ba za kuma ka iya siyan wannan ba, ɗaya ake so ka siya ciki. Kun ga a saman su a rubuta Tuesday out. So bayan wayannan ana samun datoci masu sauƙi, amma farko wayannan ranar Talata ne kawai ake samun su. So zan buɗe, kun ga wannan ita ce zan siya, 5 gig data plan, aka ce 2.5 data da kuma 2.5 bonus. Kun ga ya zama kuɗin shi 600. Data is valid for 2 days. So zan taɓa nan buy now. Nan wajen zai buɗe min a lambar da nake so a siya in tabbatar shine in ina so auto renew in taɓa in buɗe nan, amma ba na so auto renew. Shine idan da kuɗi a cikin layinka, ko da a ce baka yi ƙirƙira ba, ya siya maka. In ya ƙare, ya siya maka wani satin automatically. So ba na so, gwara ni na ƙirƙira da kaina na siya. Sai ka taɓa nan ƙasa, proceed to pay. Nan wajen aka bani zaɓi, aka ce da kati zan biya ko kuma ta banki. Na taɓa da kati. So nan wajen an nuna balance ɗina 674, zan biya 600. Kun ga kuɗin zai isa. So zan taɓa pay. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na siya successfully, ba shi da wani wahala. Sannan nan wajen idan ina so na sa bundle ɗin nan a favorite ɗina, sai na kunna. Misali ya zama cikin wato datoci masu wanda nake son su, so na kunna shi na sa shi. Amma sun ce already have this bundle in favorite list. Already ina da wannan a favorite list ina, ba buƙatar na ƙara. So ina fata kun gane. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi kuɗi na saura ₦74, ga data ta nan 3 gig, amma a ƙasa kuma gashi ina da 2.5. Tun da 600 MB ne da ni, na sai 2.5 da kuma 2.5 a ƙasa. Kun gane abin da nake nufi? Na sai 5 gig kenan. Waccan 600 MB ya haɗu da 2.5 ya zama 3 a sama, ƙasa kuma ga 2.5, amma tsawon kwana 2. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata za ku ji daɗin wannan data. Sai an jima, na gode.